الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Juma'a 21 ga watan Ramadana, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1443, kuma muna 22 ga watan April ya 2022. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya kan aya ta 6 ko a cikin suratul Nisa'i. Za mu tashi kenan akan aya ta 7 insha Allah. Da fata abin da za mu faɗi da za mu saurara, Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Maza suna da kaso cikin abin da iyaye suka bari da kuma dangi na kusa. Walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Su ma mata suna da kaso cikin abin da iyaye suka bari da kuma dangi na kusa. Mimma qalla minhu aw kathura, abin da aka bari dan kaɗan ne ko mai yawa ne. Nasiban mafruda, kaso ne abun farlantawa. Dalilin sauka wannan aya, mun ce Larabawa ba mata gado ai ba Larabawa kaɗai ba, duk al'ummar duniya ba yanda ake ba mace gado kafin zuwa musulunci, ba Larabawa kaɗai ba. To aka kuma ba su ba yara ƙanana gado ko da maza ne, domin su a nasa lissafin mace ba ta zuwa yaƙi, yaro bai zuwa yaƙi, to na ba na ba shi gado. Kasan su mayaka ne Larabawa kafin zuwa musulunci, mayaka ne na inna na kan abu nan kaɗan sai a yaƙi a shekara 100 yana yi, waɗannan su yi su mutu, ya su gaji yaƙin kuma. To sai suke ganin dole bai zuwa yaƙi ai bai da fa'ida ba shi gado. An fahimci wannan? To wata mata sai mijinta ya mutu, ya bar mata 'ya'ya guda biyu mata. Ka kenan dama ba ta uwa ake ba, dama ta bata da gado.
'Ya'yan su ma ba su da gado. Sai ta zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga halin da yake ciki. Sai Allah ka saka da wannan a cewa a'a, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Daga yau maza suna da kaso cikin abin da iyaye suka bari, suna da kason gado maza, da kuma abin da 'yan uwa suka bari. Wani nisa'i, haka su ma mata, nasibun suna da kaso mimma tarakal walidani wal aqrabun, cikin abin da iyaye suka bari ko kuma 'yan uwa suka bari. Ka kenan sai aka daidaita maza da mata a wajen gado, cewa kowa na da gado, kaga daidaita su. Amma me za a ba wannan, me za a ba wannan, za mu ji shi a nan gaba. Amma dai yanzu kowa na da gado. An fahimci wannan? Sai Allah ce min ma qalla minhu aw kathura. Kuma gadon da aka bari ko min kankanta sa dole a raba. Kalla mahaifinku ya mutu ya bar hula guda biyu, to dole za a raba su. Sai shi domin da hula da shi ke na da Allah wuce wurin, a'a wuta za ku kalla in bai rabuwa a saida a raba kuɗin. An fahimci wannan? Ko kuma sauran haka ba su nasu kasance domin ya fi mun bawa ƙaramin wannan ba laifi, amma a ƙi rabawa bai yiwa. Aw kasura, kuma komin yawan abin da aka bari ma dole a raba shi. So ashe abin da mutanen mu ke yi, idan mutum ya mutu sai a raba gado, sai a ce ma a bar gona, kada a raba gona. Na'am, kuma a bar gida ya zama tona kowa da kowa ne. Wannan sabon Allah ne. Kuna fita karatun nan? Dole kuma a raba shi. Ko da gidan kuke son misali a ce a bashi kowa ya zo ya samu wurin sauka, duk da haka dai sai an raba ɗaki kaza na wane ne, ɗaki kaza na wane ne. Wannan bai hana idan aka zo wannan ya sauka ɗakin wannan, wannan ya sauka ɗakin wannan, wannan bai hana ba. Amma dole kowa mutum yana nashi menene nashi kason. Amma ce a raba komai a bar gida, shi wannan general ne. Imana general ku yan wuta ne kenan. Karatu shi kenan. Na'am.
Sai mai ƙarfi cikin su sai ya sai gida.
Yawwa.
Aka raba gado, ya ce to gaban masaukin ma bai daga ciki wanda ya zo sauka ne, amma dai nashi.
Wani ba matsala. Da aka raba sai mai ƙarfi a cikinsu sai ya sayi gidan, aka raba kuɗin gidan ba nashi ba ne ba, sai ce a bari kowa ya dinga sauka. Aka lafiya a riga raba ai kowa ya ka. An fahimci wannan? Allah saboda shi nasiban mafruda, Allah ya ce gado kaso ne abin farlantawa, kuma laifi ne a jinkirta rabon gado. Sai mutum ya mutu a yi shekara, shekara 2, shekara 3 ba raba gado ba, haramun ne. Abin da ke halatta jinkirta rabon gado, ba a gama haɗo kan lissafin ba. Ya mutu ya bar kaya da yawa, ya bar muku aiki da yawa kenan. To ana ta lissafawa, ana ta lissafawa. An fahimci wannan? To wannan shi zai halatta jinkirta rabon gado. Ko kuwa ana ta biyan basu suka ba a raba gado sai an gama biyan bashi. Amma da zarar aka biya bashi aka san duk lissafi, wajibi ne nan take a raba gado, dole ne wannan. Ta yiwu kai da ƙaramin su suka ki raba gado, ce to ni na yi magana tun daga manya, a dole ka magana, shuru yadda ne ka yi magana cewa malamai sun ce bai halatta a raba gado. Tallaka ce mutumin banza haka ta dama hankali suka da bakin kan shuru, ka fita gaban Allah. Kun gane karatu? Kada ka ce dole sai an raba, mazan ka na ƙarami lissanin da zai zo musu talauci ne ke damun ka. Amma dai ka yi magana ne, da ka yi magana ka fita. Ko su raba ko kar Allah ya sa su raba, su suka sani. Ina mai kayan yake? Ya tafi.
Allah ya ce wa idza hadara qismata ulul qurba, idan dangi na kusa suka halarto wajen rabon, wal yatama da marayu, wal masakin da talakawa, farzuquhum minhu, ku san masu a ciki, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya masu zance zance mai kyau. Abinda aya ke cewa abu ne wanda yake an gada, al'ada ne in za a raba gado ba magadan kada suke kasance a wurin ba, yan wani halattowa yi, kuma wannan yana da kyau domin zamanto akwai shaidu kenan. To sai Allah ce wai za hadara ul abin ismata ul qurba, dangi na kusa sun zo wajen rabon gado wanda su ba su da gado. Ku za ku ji karatun da kyau. Idan mutum ya mutu, mutane uku kada yake da gadon shi, mutum uku kada yake da gadon shi. In ka ji wani ya shigo, ta samu matsala ne. Da warewa ke da gado? Iyaye ɗaya, matansa biyu, ‘ya'yansa uku. Ban da waɗannan ba mai ko sisi. An gane karatu? A ni ne uban gidan shi, ni na kawo shi garin, ni ma na ba shi jari har ya ƙarfi ya kuɗi. To shi ne mai ba ma wani da wannan. Waɗannan guda uku su ne masu gado asalan. In ka duniya ya samu shigowa, to an samu rashin wasa cikinsa ne. An gane karatu? To sai dangi na kusa suka zo don rabon gadon wanda su wasu da gado, misali a ce yayi mamaci ko kannansa. Wani ya tama, sai wa'ansu marayu wani gidan su ma suka zo, ba na nan gidan ba, na nan gidan sun masu gado a yiwu. Wal masakin, talaka ma suka ji labari cewa babban giwa ta faɗi, kaga din da giwa ta faɗi a akwai nawa kala kala, saboda haka su ma sai suka zo. To farzuquhum minhu, a san musu a ciki. An gane wannan? A san musu a ciki. Farko musulunci farilla ne, dole ne, amma daga baya sai kuce kuma mustahabbi. Sai malamai masu ke saɓani, shi hukuncin mana na har yau ko an shafe shi? Abdullahi ɗan Abbas ya ce hiya muhkama laysa bi mansuhatun, hukuncin nan ba shahi ba. Wanda ba su da gado sun halatto raba gado, a dan san musu wani abu, a dan san musu aka ce. Haka shi ma Imam Mujahid ya ce hiya wajibatun ala ahli al-mirath ma tabat bihi anfusahum. Yace wajibi ne magada su san wanda suka halarta wajen rabon gadon, amma da sharadin duk sun yadda su magadan. Idan magadan guda 10 ne, tara suka ce sun yadda, ɗaya ce bai yadda da shi kenan sai a bari, don mustahabi ne ba farilla ba ne ba. Wasu malamai kuma suka ce a an soke makuncin, duk wanda ya zo ya halatta Allah ba shi lada, ba san ba shi komai ba. To zance mafi inganci yana da kyau duk wanda ya halatta a san wani abu. An gane karatu? Har yau har tashar kiyama wannan mustahabbaci nan. Sai Allah ya ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma ga masu zance mai daɗi. Ma'ana ƴan wa da suka zo, kila wani shi ya taho da niyyar shi ma zai samu gadon ne, shi bai karatu ba, yana ganin ai da ya saki mama wancan ne ya sha. Ba ka ki cewa ai da na saki nono to shi ya kama. Kaga osa ɗaya kenan ko? Kuma bai da ko sisi. Kai ba shi ba, ina Hassan ne? Hassan bai zo bai ba? Usaini ma?
To da sai mu misali da su. Idan Hassan ya mutu, Hussein bai da ko sisi. Idan Hussein ya mutu, Hassan bai da ko sisi. Ka gani ai duk kusanci da bai bi wannan ba, don tare suka hito su. An fahimci wannan karatu? To shine Allah ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa, sai a ga zance mai kirshi. To kai Hassan, kai haƙuri, Allah ji kan uwanka, Allah ba da lada na tarayya, eh, Allah ya tsawaita kwana. Wannan gado an ba masu gado shi shikenan. Na abu da aka dan san wannan ba komai, wannan ayi haƙuri a hau mashin. An fashe na karatu? Shine qawlan ma'rufa. Sai Allah ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan di'afa, waɗanda zai yiwu su bar zuriya mai rauni a bayansu, khafu alaihim, zuriyar da suke ji tsoron abin da ya same su, to su ma su ji tsoron Allah. Falyattaqullah, su tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi zance zance wanda ya dace da shari'a. Wannan ayar na cikin ayoyin da ko ana dawafi aka haife ka, ta da ke ƙarshen larabci kenan, ba za ka iya gane su ba sai ma bayani, ba ka iya gane wanda suke cewa ba sai ma bayani. Shi yasa sahabbai suke bayani su abin da aya take nufi. Mutum ne ya zo zai mutu, sai yake wasici, kai kuma kana sauraron shi, kana ji, kai baka cikin magadan, amma cikin wasicin da yake akwai zalunta magada ciki. Misali, yana da gidaje guda biyar ne, ya ce to in na mutu kuna ji na da ke suka ce muna ji, kan kana saurare, to guda huɗu a ba da fi sabilillahi, ko raba guda ɗaya. Kaga ku cuta wannan wannan, domin ko sadaka zai yi ko kyauta zai yi, ba yadda ya wuce sulusi ba, 1/3 abin da zai bari. To kai kana ji, to shi da ke cewa wala yaksha, ka ji tsoron kai ba abin da zai faru gare ka in kai shiru. Dan menene? Law taraku min khalfihim dhurriyatan di'afa, kai ma wata ran zaka bar zuriya masu rauni, ba za ka so wannan abin ya faru gare su ba. Falyattaqullah, to kai da ka ji nan suka ji tsoron Allah, sai ka shiga zancen, kar ka shi to ba ni mishara ta ba, a ka ji tsoron Allah, domin ta faru ga ayyanka ba za ka ji daɗi ba. An gane karatun? Wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi zance wanda ya dace da shari'a. Allah ya samu dace. Innal ladhina ya'kuluna
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Allah ya ce Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara, wuta suke ci a cikunansu, wasa yaslawna sa'ira, da sannu kuma za su shiga wuta mai kuna gobe kiyama. Ba kare mu da kare su. Mutane ba su cika tsoron Allah ba dangane da abin da ya shafi gado. Yawanci macuta ne aka zo gado. Wani zai zagaya ta baya ya je ba da kuɗi don a bashi abin da ya fi gwami-gwami a cikin gadon zai rabu. Wani ya ma danne dukiyar ya ce ai ni ne babban wanku, duk shekara sai muku ragon layya. Kun gani? Ya kuwa sa sai ragon layya, shi ma ya danne dukiya. Ko mai dinga biya muku Makka duk shekara, shi ma ya danne dukiya. Duk wannan haramun ne. Duk wanda suke cin dukiyar marayu bisa zalunci, wuta suke ci a cikunan su ya Allah. Hadithi ya tabbata Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu mubiqatis sab'a, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu jawo hushin Allah da halaka. Abubuwa guda bakwai masu jawo hushin Allah da halaka. Menene su? Manzo Allah ce ashirku billah, haɗa Allah da wani, wa sihir, yin sihiri, wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, da kisan rai wadda Allah ya haramta a kashe kowaye sai da haƙƙi na shari'a, wa akalin riba, da cin riba, wa akalin malal yatim, da cin dukiyar maraya, wa tawalla yawm zahaf, da ranan da aka zo ana gurzawa da arna sai ka gudu, wa kazfil muhsanatil ghafilatil mu'mina, da kuma ka kalli mace mumina wadda ba ruwanta kai mata kazafi ta ce tana zina. Waɗannan guda bakwai manzo Allah ce suka halakar da mutum ne kowanne a cikin su. Yasa malamai suke tafaki cewa cikin zanubai babu kamar su. To haka cikin su na biyar din shine cin menene dukiyar maraya. Abu Sa'id al-Khudri ya ce da manzo Allah ya Isra'i da Mi'raji da ya dawo sun ce ya Rasulullah ba mu labarin abin da ka gani. Cikin labarin da ya ba mu sai ce na ga wasu mutane abin nasu ya ban mamaki. Labbansu, labban sama da na ƙasa ya koma kamar kasan labban raƙuma, irin na raƙumi. Sai ana kama baki ana buɗewa, ana ɗauko curi kamar dutse na wutar jahannama ana cusa masa baki. Yadda kasan dutse na wutar jahannama ne, sai a buɗe bakin sai a cusa masa baki sai ya fito ta dubara. Suna ihu suna ƙara. Sai na ce Jibril man haula, su wa waɗannan? Ya ce haula illazina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Waɗannan su ne masu cin dukiyar marayu bisa zalunci. Su ashe da Allah ce suna cin wuta, ashe nan da aka je lahira za a cusa masu wutar da gaske ne, ya shiga ya fito sannan maƙona su. Me zai sa ka cuci maraya? Dan me? Ka fa san cewa asali fa dukiyar ba ta marayan ba cewa dukiyar ta mahaifin shi ne, amma yana mutuwa Allah sai ya ɗauki dukiyar a hannun mahaifin sai ya mai da wajen magada, domin dama asalin dukiyar na Allah ne. Shi yasa Allah bai bari wani ya raba gado yadda ya ga dama ba, ko manzon Allah ba shi ya raba gado ba, Allah ne ya raba shi da kanshi. Dokokin gado ba wanda manzon Allah ne ya kirkiro shi da kanshi. To idan ka taba dukiyar maraya to ka bani ka lalace.
Shine wannan aya take gano cewa sai sanar sa'ira, da sannu za shiga wutar sa'ira. To ya za a raba gadon? Wannan aya da zamu karanta yanzu da wadda ke biye da ita da aya ƙarshen surar su ne kadai ayoyin da suka yi rabon gado Ƙur'ani. Ayoyi guda uku ne. Duk inda za a shiga a gado a fito, to su ne tushe, sai kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kafin mu shiga bayanin da Allah ya dangane da yadda ake rabawa, muna jin hankalin mutane. Wajibi ne, dole ne a samu wanda suka iya rabon gado a cikin al'ummar manzon Allah. An gane? Domin yana cikin ilimi masu wahala. Da abin da ya shafi lissafi. Ma duk karatunka ba dole ne ka iya ba. Ko sahabbai ba ko ayar rabon gado ba yi. Su wajibi wa su tashi su nemi ilimin Allah kaza ya samu sai su samu. Na farko kenan. Na biyu, malamai masu rabon gado su yi tsoron Allah. Rabon gado ba malamai ake raba gado ba. Duk ƙasashen musulunci alƙalai ke rabon gado ba malamai ba. Har Saudiya. Amma haka ma ake rabon gado. Don menene? Gado na buƙatar tajriba, ma'ana practice. Ya zama kana iya da kullum. In ba haka ba za ka ɗauki haƙƙi ka ba mara haƙƙi, na'am, mai haƙƙi kuma ka hana shaƙinsa. Da kana rabon gado sau ɗaya a shekara ko sau ɗaya a wata shida za ka shirme. Amma alƙali kullum sai ya harba, yana sa shi ƙwarewa. Experience is the best menene teacher. Na farko kenan. Na biyu, gado ya gaji shedanci wajen magada. Haka nan kawai ɗaya suka sai shi bai yarda da rabon gadon ba, shi bai yarda ba, sai a kama rigima. To idan alkali ya raba ya sai ce bai yarda ba, ya ce bai yarda ba ya gani ya kai nan da shi yadda sai shekara bai yi ba. Amma kai malami ba ka iya kama, ba ka iya ɗaurewa, sai ya ci wa mutunci ma, ko ya zagaya ma ya ce ai da ba cikin mata akwai da kake so, ko a ga shirin zai ba kenan, akwai da kake so shi zaka bata gado kaza kaza, kaga an jama sharri. Su alƙalai su ake son sarrafa gado, kuma su ma alƙalan fa ba fa kowa ya rabon gadon ba. Yawwa, domin da jin wani alƙalin yadda ke rabon gado kasancewa bai san komai ba dangane da gado. So su ma alƙalai su ji tsoron Allah. Duk alƙalin da bai iya rabon gado ba, aka kawo mai gado ya ce aje gaba, ya akwai kotu na gaba da shi, sai me? Na fata mace wannan. Akwai kuma wanda suke rabon gado cikin alƙalan musulunci suna bin son zuciyarsu, ciniki suke. In ka kawo kuɗi da yawa ka samu gado da yawa, in ba ka kawo ba ka ci wuya. Akwai alƙalan da ke wannan, Allah ya san su, su ji tsoron Allah, san cewa wuta suke ci. Allah kare mu da kariyarsa. Wannan aya da suke magana kan rabon gado ba za mu yi bayani filla-filla kansu ba, domin a can baya mun riga mun yi. Na'am, farkon karatunmu na tafsirinmu mun tsaya mun ƙyale shi bayani dangane da ayoyin. Bayan nan karatunmu na Muwadda sai da muke watanni, ya mun kusan shekara muna bayani akan gado. In ba ku manta ba lokacin har ana tambayoyi ne, nace sai an gama babin da duk tabbayar da za ka yi da yadda Allah sun bayani da za a yi akwai asarka. A yaka ko ba yaka ba, kuma haka ne aka yi. Duk wani abu dangane da gado mun yi bayani shi a cikin Muwadda. Sabon da rage gare ka yanzu, ko ka samu masu kaset Akwai bidiyo ƙasar ɗinsa, akwai kuma menene audio. Duk abin da ke buƙata kan gado, insha Allah ta'ala, cikin kashi 100 mun bayanin 95. Sai yanzu ba sai mun maimaita ba, sai dai kawai dai abin da ba a rasa ba. An fahimci wannan karatu? Allah ce yusikum Allahu fi auladikum, Allah na muku wasici dangane da yayanku. Lizzakari mithlu hadd al-unsayni, namiji yana da kwatankwacin kason mace biyu. Fa in kunna nisaa fawqa sanatayn, idan yaran mata ne sama da biyu, falahunna thulutha ma taraka, suna da kashi biyu bisa uku abin da mahaifinsa ya bari. Wa in kanat wahidatan, idan ɗaya guda ɗaya ce, falaha nisf, za ta cinye rabin dukiyar. Wani abuwaihi, su kuma iyayensa, likulli wahidin minhuma sudus, kowanne cikin su yana da 1/6 min ma taraka, na abin da mutum ya bari, in kana lahu waladun, idan yana da yaya. Fa in lam yakun lahu waladun, idan bai da yaya, wa warithahu abuwahu, ya zamanto iyayen shi za su gaje shi, fali ummihi thuluth, mahaifiyar za ta samu 1/3. Fa in kana lahu ikhwatun, in ko yana da yan uwa, fali ummihi sudus, mahaifiyar sai ta samu 1/6. Min ba'di wasiyatin yusi biha, duk wannan kasan bayan an fidda wasiyar da mamacin yayi, aw dainin, ko kuma an biya bashi. Aba'ukum, iyayenku, wa abna'ukum, da yayanku, la tadruna, ba ku sani ba, ayyuhum, wanne ne a cikin su, aqrabu lakum naf'a, yafi kusanci amfani a gare ku. Faridatan min Allah, wannan rabin farilla ne daga Allah, kada wanda ya canza shi. Inna Allah kana aliman hakima, Allah masani ne mai hikima ne. Akwai hadisai guda biyu wanda suka faɗi dalilin saukar ayar. Hadisi na farko a Bukhari da Muslim, akwai Sa'ad ibn Rubai, mutumin Madina ne. In ba ku manta ba, na san ku manta, na san kun manta karatu mu na rijalu wa nisa hawla rasul wanda muke yi a Bilal. Na ce muku Sa'ad ibn Rubai shi ya haɗa da Abdurrahman ibn Auf, da manzo Allah ke haɗa muhajirai da ansar, shi ya haɗa su tare. Dan me? Abdurrahman mai kuɗi ne a Makka, Sa'ad ibn Rubai yana cikin manyan masu kuɗin Madina, ɗan kasuwa ne. To da aka je yaƙi Uhudu sai ya shahada, yana cikin 70 da aka kashe yaƙin Uhudu. To ya bai yara 'yan mata guda biyu da matarsa. To akwai wani ɗan uwan shi sai ya shi duke gaba ɗaya ya hana su. Ɗan uwan mahaifinsu kenan ko? Matar sai ta taso da zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna Sa'adan qad qutila bi Uhud, an kashe Sa'ad a Uhud, dan uwansa kuma ya riƙe dukiyarsa, shi kuma ya ban man yara guda biyu, ko aurar da su bai ba, yanzu ba su da komai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya to ki saurara har Allah ya hukunci akan wannan. Sai Allah sauka da aya. Amma na karatu wannan shi ne wayar Buhari da Muslim. Akwai riwayar Imam Ahmad, Jabir dan Abdullahi, Allah ya yarda da shi, ya ce na yi rashin lafiya, sai manzon Allah da sai Abubakar suka taho don su gaida ni. Da suka zo sai suka same ni na fita hayyaci na, ba su ma da ke a kaina ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya alwala, da ya alwala ruwan alwalarsa sai fesa ma jikina, sai na farfado na dawo hayyaci na.
Yace ya Rasulullah, ya manna Allah, ina da dukiya, shin ba na iya wasici da 2/3 dukiya na ba a bara fi sabilillahi? Ya zaman to ɗaya ne magana na samu. An gane karatu? Sai manzo Allah ce a'a. Ce ya Rasulullah, to in wasici da rabi mana, arba biyu, magana samu rabi, in ba da rabi. Manzo Allah ce a'a. Ce ya Rasulullah, in raba uku mana, in wasici da kashi ɗaya, magana su da kashi biyu. Manzo Allah ce fa thuluth wa thuluth kathir. Da bisa uku shi ba so yawa, amma ba komai. Ta ce shi ma dalilin sa sallah suka da wannan aya ta to yusikum Allahu fi auladikum, Allah na maku umarni dangane da 'ya'yanku. Ba kai ne zaka tara yara ba. Ce to wane in na mutu gidan sabon layi naka ne, na gajeren ta sala da kai da kai kuriya wannan gidan da ke mahuta kai naka ne. Wannan sunan shi iskanci da ke ba yadda ko da ku ka harba yadda Qur'ani ya faɗi haramun yake, domin ba arban gado sai mai kayan ya mutu. Me yasa ba a yadda ka raba ba? A dan Allah ne raba bin shi. So in kana da rai ka raba, yanzu ka raba Allah ne raba, ka raba kenan. So je ka kai ka kai mai dukiya ya raba shine Allah. An gane karatu? Wasu tsofaffi sukan tara da kishi, in suka raba ka ce baka yadda ba, za ce to na lura kai shege ne, kai za ka tada fitina. In ka ga mahaifinka zai tada hankali irin wannan, in ya raba ku ce to mun ji. Allah sa kuma lafiya, ku jira ya mutu. An gane? Mutu kuma ya sallah ku kai shi, ku dawo a raba yadda Allah ya ce. Domin wani tsohon akwai rikici, in ku ce ku yadda da raba duk sai tsitsi ne muku. Kuma ya mutu da bakin ciki ya ce kun kashe ni, to ba za a kashe shi ba, ku bashi ya gaba zarban shi. Ya ka gani a ta yayi yayi yawa yayi yayi ya dai wuce yana tafiya sa raba yadda Allah ce. Allah ce li zakari mithlu hadhil unthayayn, namiji a bashi kasan mace biyu. Ba yara ba ne ba, ƴaƴan mace ne ko? To duk namiji ya samu kasan mace biyu. In za a ba mace 10,000, a ba namiji nawa? 20,000. Dan me? Don turawa suna surutu nan wannan. Ka gani an cuci mace, ba su da hankali ne. Na farko in ma cutar ne, wa cuce ta? Ba na ansa. In ma cutar ne, don ya cuci abin da ya halitta mai matsala ciki, balle ma bai cuta shi. Amma ka dama yawa cutar ne ba tukun, ba shi halice da ba, to ta kai kara cuce ta, balle ma Allah bai cuta. Hikimar da yasa aka ba namiji kasan mace biyu. Yanzu idan ni aka bani 100,000 misali a gado, na'am, aka ba kanwata 50,000, sai na wasu gana ta karewa. Don me? Ni ina da mata biyu, zan kara ko ina da yara, duk nauyin sa kai na yake. 100,000 kwana na zasu. Ita da aka ba ta 50,000, tana da mai ci da ita mijinta, tana da mai ci da 'ya'yanta. Na'am, me za ta da wannan kuɗin? A can za ta yi kuma ta sai gwalagwalai da su. Saka da hayya ne ni na sai ma na manta cewa an ban suna tunanin ta zama kama ganin kwana ciki to. Kuma duk da an ba ta 50,000 ɗin nan, don na samu wata matsala kuma sai ta taso ta tawo gidana. Ya dama na ce ta wajen ka ne. Wallahi abuwa ne zaya cikin daɗin nan kuma ko? Duk ba ta. To ina zalunci a nan? Duk zalunci ce. An fahimci nan karatu? Sai Allah ce fa in kunna nisa'an fawqa thnatayn, idan mamacin mata ne ya bari zalla, ƴaƴansa mata ne kuma guda biyu ne zuwa sama da biyu. An gane?
'Ya'yan nasa mata biyu ne ko sama da biyu, falahunna thulutha ma taraka. To duka 'ya'yan nashi mata sai a kasa dukiyar uku, sai a ba su kashi biyu. An gane? Ko da su 100 ne kuwa, za a kasa dukiyar uku ne sai a ba su kashi biyu, don mata ba su cinye gado ga baki ɗaya. Kuma ci karatun nan? Wa in kanat wahidatan, in ko ɗiya ɗaya ce ya bari, ɗaya shi kwal ɗaya ce a duniya, falaha nisfu, sai a ba ta rabin dukiyar. Sauran rabin ba sauran magadan. An gane karatu? Ba yana da mata ba, ba yana da iyaye ba, an gane? Suke da sauran. Amma ta wannan diyar za ta samu rabi. Amma idan su biyu ne 'ya'yan ko saboda haka, za su samu kashi biyu ne, menene, bisa uku. Kun ji kasan yara ko? An ji kasan maza, an ji kasan mata. In yaran da bari maza da mata ne, to da namiji na da kasan mace biyu. In ko dukkan su maza ne ba, daidai wa daidai za a raba. In dukkan su mata ne ba, kashi 2 bisa 3. In ɗaya ce, rabi. Wali abuwaihi, iyayensa kuma, likulli wahidin minhuma sudus, kowanne cikin su na da 1 bisa 6 abin da ya bari. Uba na da 1 bisa 6, uwa na da 1 bisa 6. Uba bai fin uwa, amma in me, in kana lahu waladun, in yana da 'ya'ya. Da ya mutu ya bar 'ya'ya, an gane karatu? Bari ba ku misali guda ɗaya. In ana Abdullahi ne ya mutu, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Da ya mutu sai ya bar iyaye, uwa da uba, sai bar mata guda biyu, kuma sai bar yara. To su iyayen, mahaifiyar na da 1 bisa 6, mahaifiyar na da 1 bisa 6. Matan shi duka su biyu suna da 1 bisa 8, tunda yana da yayayi. Da bai da yaya ne, mata za su samu 1 ne bisa 4. Za mu zo karatun su. An gane? To yara kuma sai a raba musu nasu, da zakari bisa da hadar unsayi. An gane karatun? Menene? Fa in lam yakun lahu waladun. To da Malam Abdullahi ya mutu bai faɗa ko ɗaya ba. An gane? Eh, bai taɓa haihuwa ba misali, Allah ya kiyaye. Wa warithahu abuwahu. Yanzu ba Malam Abdullahi ba ne ba. Yanzu me sunan ne? Eh? Muhammad, da kyau. Eh, Allah ramma Malam Muhammad. Kaga shi yanzu ba mata, ba yara, sai iyaye kadai. To da zai mutu yanzu, ga rabon shi nan. Yadda za a raba abin da ya bari. Wa warithahu abuwahu, sai zaman to iyaye za su gaje shi. To fali ummihi thuluth, mahaifiyar za a kasa dukiyar gida uku ne, sai a bata kashi ɗaya. Saura kashi biyu wa mahaifin zai kwasa. Shikenan. Yayyen shi, kannan shi, ina ruwansa da shi? Iyaye da kada za su ci. Mahaifiya kashi 1 bisa 3, mahaifi ya cinye sauran. Fa in kana lahu ikhwatun, a ashe yana da yan uwa, akwai kanne, akwai yayye, ba ƴaƴa ba mata, amma akwai yan uwa fa. To fali ummihi sudus, akwai yan uwa ko? To nan yan uwa sai su tada mahaifiyar daga ɗaya bisa menene, bisa uku, sai su maida ta 1 bisa 6. Ba za su shiga ba, ko su ba su ci ba. Amma tun da suna nan, to sai su hana mahaifiyar cin 1 bisa 3, sai dai ta ci 1 bisa 6. Saura biyar ɗin mahaifin sai cinye. Ka san kibar waɗannan yan uwan nashi, wa zai masa aure? Mahaifin ko? Wa zai biya kuɗin makaranta? To shi yasa zai kwashi kashi 5 bisa 6, mahaifiyar ta kwashi kashi 1. Amma da ba yan uwa, mahaifiyar kashi 1, uban kashi 2. Amma tun da akwai wanda za a dinga kashe kuɗi, kuma kuma mahaifin zai taho, to za a kasa gida shidda, mahaifiyar ta samu ɗaya, mahaifin samu kashi 5. Ma damar mahaifi na nan, Ko shi kadai ne in ba su cin kususi. Ya ne? Ya? Oho to. Sai ka ce ya kashe su. Kange su yi. Ba su ci ba. Amma can na karatu? To mene ne? To kafin wuce a nan wurin. Sai mutum ya mutu. Ya bar iyayensa. Ya bar mata. Ya bar ɗa guda ɗaya. An gani? Ga iyaye duka su biyu. Ga mata, ga ɗa guda ɗaya. To iyayen kowa zai samu 1/6. Uba 1/6, mahaifiya 1/6. Matar za ta samu 1/8. Ɗan sai ce duk sauran. An gane? Ɗa namiji sai ce sauran. Shi ɗa namiji haɗari ke gare shi gado. Da za a mutu ba uwa, ba uba, ba mata, amma ɗa akwai guda ɗaya, akwai ƴan uwa guda 100, ko sisi ba za su ba, shi kada zai shi hajibul iskadi ne shi ɗan ɗa. Amma da ɗiya ce sai dai ta ci rabi, ƴan uwa sun zo su samu su ci sauran rabi ɗin tunda babu iyaye. An gane karatun? Sai Allah ya ce min ba'di wasiyatin, za a raba gado ne bayan wasici yusi biha, da mutum ya wasici shi annabta ba wa da kaza, sai an fara ɗebe abin da shi a bawa ne, amma sharaɗi kada ya wuce 1/3. Da ya bar miliyan 3, da ce in na mutu a ba yayana na mahuta a ba shi miliyan 1.5, a bai isa ba, sai da ba shi miliyan 1. To yaya na mahuta ya ce a baka miliyan 1.5, amma saba wa Allah aka wannan miliyan 1 za ka ci, don shi ne 1/3 na miliyan 3. An fahimci wannan karatu? Shi ne min ba da wasiyatin yusi biha. Me fa'idar wasici? Fa'idarsa shi ne domin ɗan uwanka ko wani abokinka kada yara su raba abu ya kama jin haushin su. Amma abin da shari'a ta fi so ba ma wasici ba ne ba. Abin da shari'a ta fi so tun kana da rai, wanka danka mai kaya masu nauyi tun kana da rai, ƙanin ka jawo shi, shi ma aje mai kaya masu nauyi. Abokinka da kuke gudun tare, gudun kuke tare, ko ya san ku tare kuke guda gudun shi ma jawo shi da kama abu mai nauyi. Daren da ka mutu ba su bin ka bashi, ba na ganin wasu shi. Amma ba kai wannan ba, ka zo mutuwa to kar ka ce lahira ka nan. Ce to da Allah ya haƙuri, yara na dai wallahi na ta cin wahala, Allah dai bai kaza wajen sai dai yanzu dai da bashi ko da miliyan 3 ne misali. Kada dai ce ya wuce 1/3 ba da ka bari. Audinin ko bayan bashi, in ana bin mutum bashi, bashi ake fara biya kafin ma wasiki din. Da mutum ya mutu ya ba kuɗi miliyan 10, ana bin shi bashi miliyan 10, to sai biya bashi wahala. Magana fa su nemi nasu, in bai bari ba za su rayu ba ne ba, za su rayu. Sai a biya bashi shi kenan kawai, kowa ya shafa fatiha, Allah cikin baba da rahama, Allah gafarta mai. Gudun da kuskure ya shi ya bari. Da ya mutu sai ya bar miliyan 10, ya bar bashi miliyan 15, to sai a biya bashi miliyan 10, sauran miliyan 5 sai a raba magada su biya. Don ya ba kayan su za su ci ai ko to ne ba bashi su za su biya, kuma dole su biya. Za su ɗabi wata 6 ne, shekara 10 su yi ba, dole ne su biya. Allah ya sauya. To kuma su cin bashi, ku guji cin bashi. Kada ka zo ka bawa yara jangon su dinga Allah ya sa kasa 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 kasa. An fahimci wannan? Yawwa. Allah ce aba'ukum, iyayenku, wa abna'ukum, da yayanku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ba san wanda zai fi amfani ku a cikin su ba, ko a duniya ko a lahira. Wani lokaci iyayenka sai su amfane ka, ɗanka bai zai amfane ka ba. Wani lokaci ɗanka ya amfane ka ba tare da ka amfani iyayenka ba, kan ka girma ma sun mutu, ko ba ka nan ba ne ba. Wani yana goye iyayen za su mutu, ha magana cewa sun amfani sai ka duba ta taso ba ai. Ka fahimci wannan?
Sai Allah ce faridatan min Allah. Wannan rabon gado tilas ne, dole ne daga ne Allah na ba da umarnin araba, kuma da shi aka za raba shi. Inna Allah kana aliman hakima. Allah masani ne kuma mai hikima ne. In mun je can ƙarshen sura za ku ji rabon yan wasu kuma da za a ba su, amma aya ta gobe za ta magana kan rabon kason mata. An ƙwace na karatu za ta fi ba da rinjaya kan maganar kason mata haka nan. Yan za su iya shigo a kila, amma fada da bayani musamman uwa mata sai ji ƙarshen sura. Allah sama dace. Abin da zai fi ma fa'ida ne za su kafa shiga da nan gaskiya ka samu ƙasar da mu wadda an fahimci wannan, samu ƙasar da mu wadda. To insha Allah ta'ala nan ƙarshen da ma kuma suka zama mai rabon gadon in Allah so ya yarda. Dan yi bayanin komai filla filla. Allah sa mu dace. Wa alaikum salatullah.
Wala akwai wata mata da ta rasu.
Na'am.
Ita ba ta da 'ya'ya, ba ta haihu ba. Kuma ta tsufa ba iyaye. Sai ɗan uwanta shi ne kaɗai ta bari. To shi ko ɗan shi ko uwa ɗaya suka haɗa.
Na'am.
To idan ke ba ita ba su da uwa da shi.
To.
Shi kaɗai ke da gada.
Eh.
Da suna cewa ka a bashi kaza kaza.
A'a, dole a bashi ko da zagin juna suke kuwa.
Aka zo aka tara wannan kaya, wasu ma suka ce da tun da mai Maiduguri yake sai da suka ce bai sai da. Aka yi zama kayan shi a cikin
Shi kenan.
suka yi ta mamaki.
Ah, to akwai mai gado ne ban da shi? Babu. Allah ya tsara.